Masu bibiyar mu da kallon mu, barkan mu da sake kasancewa ta cikin shirin Kasuwancin Kano. Kuma a yau mun yi babban kamu inda muka kamo shugaban rukunin kamfanonin MG Motors, wato Ambassador Muktar Gashash, wanda a yau da shi ne muka tattauna akan yadda kasuwancin motoci yake a jihar Kano da ma duniya baki ɗaya. Kuma tattaunawa ce da za ku nishaɗantu da ita da ilmantuwa da ita. Sunana Muhammad Sani Uba da na tattauna da shi a cikin wannan tattaunawa ta musamman.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai wanda ya kawo mu wannan rana ta Asabar. Godiya ta musamman kuma ga iyayenmu wanda suka yi mana tarbiyya har muka gane daidai da ba daidai ba, muka gane hagunmu da damanmu, muka gane abu wanda yake mai kyau da mara kyau. Wanda suke da rai Allah ya ja da ransu, wanda kuma suka rasu Allah ya ji ƙansu ya yi musu rahama. Allah mun gode. Ni sunana Ambassador Muktar Gashash, an haife ni a wannan jihar Kano tamu mai albarka a shekarar 1970. Kuma na yi makaranta ta firamare, sakandare har zuwa university a nan Kano. Kuma na fara kasuwanci na a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Kuma kasuwancin da nake so ko kuma na ce yake raina tun da na tashi a rayuwata shine harkar saida motoci. Wanda tun ina ƙarami na fara yin irin mota ta kara wadda yara suke zuwa su saya a wajena. Za a zo ne mota ta kara a sa mata tayoyin ƙwanƙwalati, maybe yaran yanzu ma ba su san meye ƙwanƙwalati ba. To sai na yi guda biyar, guda shida na ajiye, na ɗan yi ɗan a ƙasa haka, sai na je na yi ƴar katanga har na sa wa gurin suna MG Motors. Wanda mahaifiyata a lokacin ta sa har receipt aka bugo min. In ka zo ka saya kwabo ɗaya sai in rubuta ma in baka. To da haka aka fara wannan mafarki za a ce, kuma har ya kawo mu yau aka zo wannan mafarkin ya zama gaskiya. Wanda na fara real harkar mota ina jin a shekara ta 1989, ina jin 1989 kenan. To kuma a kanta muke har zuwa yau. Ba a taɓa canjawa ba, ba a taɓa canza wata sana'a ba, ba a taɓa yin wani abu wanda ba wannan ne hanyar da ake neman abubuwa na buƙata na yau da gobe.
Ka yi maganar wannan kasuwanci na sayar da motoci, kusan za a iya cewa tun daga tushe ka fara shi, ma'ana tun daga motar kara wadda ba ta gaske ba ce, kuma ka zo ga shi ka yi nasara kana sayar da motocin gaske, ka ma shahara a sayar da motocin nan. Shin da ka fara ɗin kusan shekaru 37, tun da ka ce na shekarar alif ɗari tara da
89.
Wurin shekaru 37.
Haka.
Shin mai kallo zai so ya ji kamar jari da ya ka fara, irin ya ka tsinci kanka ta fuskar farawa?
To alhamdulillahi, lokacin da na taso a wannan lokacin kusan ana kallon mu mu 'yan gata ne, ba za ma mu iya yin irin abubuwa wanda suke na wahala ba. To ni gaskiya a cikin abokaina duka zuciyata ta kafu akan na je na nemi abin kaina, ba na dogara da inda na fito ba. Saboda haka na zo na yi shawara da mahaifiyata, na gaya mata ni ga abin da nake so na yi. Duka 'yan uwana da yayyena da 'yan uwana wanda ya kamata su tallafe ni a lokacin sai suke cewa a'a, wannan sana'ar bai kamata na yi ta ba. Akwai wani abu da suke so a yi daban, ni kuma gaskiyar magana na fi son wannan. Babata ta tambaye ni me ka fi so a ranka kawai, na ce ni wannan harkar mota ita na fi so. Saboda haka ta ce min to ka je Allah ya maka albarka kuma ka tafi kasuwar da ake sai da wannan motocin ka je. Sai na ce mata to ai da kuɗi ake saya a sayar. Sai ta ce to ai tunda an ce ba za a baka jari ba, ka je ni zan baka jari, shine na gaskiya da amana. Duk kasuwar da ka je ka tafi da gaskiya da amana ka riƙe ta, in Allah ya yarda Allah zai baka jari kuma na kuɗi a wajen. To ina tabbatar maka akwai wata kasuwa a nan jihar Kano ana ce mata Akija. Kusan a nan aka fara harkar mota a Kano. Lokacin duk mutane ne ma na Nijar, mutanen Arlit su suke zuwa su kawo motocin. Ina ƙaramin yaro na tafi wajen nan, Kullum na tashi da safe, ko direban ya je ya sauke ni, in ma baya nan sai in tafi da ƙafa. Na je na zauna a wajen nan kuma na riƙe wannan jarin da babata ta bani, shine gaskiya da amana, har sai da na samu matsayi a wajen wanda ba wanda zai yarda a fita da motarsa talla sai ni na shiga ciki. Saboda in an je, abin duk da aka yi zan zo na faɗi gaskiya. Ma'ana in an saya ₦100,000, zan zo in ce ai 100,000 aka saya. Ba zan rage ba ko kuma na yi wani abu dai wanda ba gaskiya ba ce a ciki, tun daga tarbiyyar da aka gaya min daga gida da na taho da ita. So a irin wannan na samu wannan matsayin, kowa ya yarda da ni, kowa ya yarda da mu'amalata, kuma kowa ya yarda da cewa dukiyarsa za ta iya zama a gurina ba abin da zai same ta. Allah cikin ikonsa, da irin wannan kuɗin da ake samu na kamasho, 2,000, 3,000, 4,000, na dinga kai kuɗina banki ina ajiyewa. Kusan ina tabbatar maka sai da na tara ₦1 miliyan. Ban taɓa kai 5,000 banki ba, amma daga 1,000, 2,000, 3,000 zuwa 4,000 ina ajiyewa sai da na tara ₦1 miliyan. Yanzu haka a wannan hirar da muke da kai, banda abin yana da tsawo, da in na je na buɗe safe ɗina zan ɗauko maka teloli na wannan 2,000, 3,000, 4,000 wanda Eh, wanda sai da na tara ₦1 miliyan.
Ɗan wannan kamasho ɗin da ake samu.
Saboda haka na ajiye su ne saboda 'ya'yanmu da ƙannenmu da duk wani yaro da yake tasowa a bayanmu wanda ya yarda cewar ba za a iya yin wata sana'a sai da jari ba. To ga jari, gaskiya da amana jari ce, domin ni ita ta bani.
Ce jarin da ka samu, Tara kuɗin da har ka zo ka fara siyar da.
Ita na samu. Na tara wannan kuɗin. To ka yi imagining a wannan tsukin tsakanin 89, 90, 91, 92 ka tara miliyan 1. Lokacin motan ma akwai ta 15,000, akwai ta 30,000, akwai ta 40,000. Saboda haka da haka aka fara, da haka kuma aka samu wannan jari na kuɗi bayan wancan jarin da iyaye suka bayar. Kuma alhamdulillahi shi ne ake kai har yau.
Mai sauraro, mai kallon mu zai so ya san cewa to bayan siyar da sana'ar motocin a farko, akwai wata sana'ar da aka yi bayan wannan?
Ban taɓa yin wani abu ba. Ban taɓa kwangila ba ma ni, ban taɓa supply ba. Duk alaƙata da mutanen gwamnati da mutane 'yan siyasa, ni dai na tsaya akan wannan sana'a ta, har yau akan ta nake.
Waccan miliyan 1 da ka tara, kamar ya ɗauke ka tsawon watanni ko shekaru nawa kafin ka tara?
Ai shine na gaya maka, ta taru ne tsakanin 89 zuwa 93, a ce shekara 4.
Shekara 4.
Ƙwarai da gaske.
Daga nan kuma sai ka fara siyar, mota ɗaya ka fara siya ko kuma miliyan 1n ta siya ma motoci da yawa?
To, ka san abubuwan rayuwa, Allah yana jarrabar mutane kuma don ya ga yaya za ka yi. A lokacin da na ɗau miliyan 1 nan, na taɓa zuwa ma bankin na ɗauko ta na zo da ita ɗakina muka kwana tare don na tabbatar da tawa ce. Ka fahimce ni ai?
Eh.
Saboda akwai yarinta ai, ba responsibility lokacin da sauransu.
Ya ka ji da ka zo da ita ɗaki?
Eh to, ai na fi kowa farin ciki saboda wani abu nake gani wanda gumina ne ya tara shi, kuma ba kowa ne yake da shi ba. Ko a kasuwar duk waɗanda suke iƙirarin suna da kuɗin ma a lokacin bana jin suna da wannan abin da ni nake da shi. Saboda haka abubuwa suka yi ta tasowa wanda aka yi ta kuma amfani da kuɗin don a kyautata wa mutane da sauransu. Tunda ni ina ganin cewa na samu wannan Allah ne ya bani, to ko ƙarewa suka yi dai wanda ya bani zai ƙara kawo wasu. Saboda haka duk wani abu da yake na taimakon mutane na buƙatun yau da kullum, duk wanda ya zo sai in ɗauka in bashi. Duk wanda ya zo in ɗauka in bashi. Ina jin har na yi wa kuɗin nan illar da suka dawo ba su fi 200 ba. Saboda haka kuma aka ci gaba da neman, ana nan muka fara tafiye-tafiye. Ina jin na fara zuwa ƙasar me sunanta, Benin, Kwatano kenan. Daga Kwatano muka tsallaka muka tafi, na yi wajen shekara 3 ko 4 muna harkar Kwatano. Daga Kwatano muka tsallaka muka tafi Togo, shi ma can ana harkar mota. Daga Togo kuma muka tsallaka muka tafi wani gari Algeria wanda boda ce ina jin ko da Spain a lokacin, kusan ana samun motocin a wajen. So in muka je muka sai motocin, akwai kuma wanda su kuma 'yan Kano ne masu harkar madara, wata madara da ake cewa Lahada. A kwali take. To sai su yi amfani da motocinmu su zubo madara a ciki sai a taho da su. In sun zo su ɗau madarar su, muma mu ɗau motar mu. Duk dai hanya ce ta sauƙaƙa kuɗin fito da kowa zai samu sauƙi. To kuma ana nan bana mantawa muna cikin wannan abubuwan sai ga na zo na samu biza, wato biza tafiya Turai. Bizan nan mun daɗe muna neman ta, kuma kusan koyaushe idan ka tafi neman bizan nan abu ne wanda yake da wahala a lokacin.
Ina ta faman nema, duk wanda na sani wanda yake tafiya Turai zan je in same shi in ce ni ma ina so na je Belgium wajen harkar mota, sai ya ce mun kar ka je, ba wani abu ake samu ba. Ni kuma kullum zuciyata tana gaya min, to shi da yake zuwa me yasa yake zuwa in ba wani abu ake samu ba? To na fuskanci dai ƙyashi ne ko kuma me zan iya kiran abun na mutane wanda ba sa son su taimaki wasu. Kawai na yanke hukunci cewa duk inda ake neman bizan nan, in Allah ya yarda sai na samo ta. To ina ta fama na je Lagos, na je ina ne, ina ta tambaya. Cikin ƙudurar Allah akwai ɗan uwana da bana taɓa mantawa, Alhaji Sayyid Ɗantata, wanda shi yake da MRS Oil yanzu. A lokacin sai ya ganni da passport, sai yake ce mun, "Ha, me za ka yi da passport?" Sai na ce masa ai kaji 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 kaji, sai ya ce ba ni. Sai na bashi ya sa a bayan aljihunsa ya tafi. Bayan kamar sati 3 sai ya aiko min da passport ɗin through wani yaronsa Usman, bana mantawa. Ina buɗe passport a ambulance sai na ga visa ta Holland, ina jin ta wata ko 3 ce ko wata 6, abin mamaki. Lokacin duk ba wannan GSM ɗin, na je gida maza na ɗauki waya da ake bugawa landline, na buga masa na ce na ga visa an kawo, na yi godiya, na yi godiya. To Allah da ikonsa na zo nake ta fama ya zan haɗa kuɗi, ya zan haɗa kuɗi saboda visa kar ta ƙare ban tafi ba. Sai tikiti da ɗawainiya da za a yi.
Sauran ɗawainiya
So na ga bizan nan ta rage bai fi kwana 20 ta ƙare ba. Ni kuma a lokacin a wajena bana jin ina da dala 1,000. Saboda haka na yanke hukunci dai ko ba zan siyo komai ba, bari na tafi na je na dawo, dan dai in na sake neman bizan nan a bani.
Ka mori wannan bizar da ka samu.
Yawwa.
Kuma kai ba ka yi tunanin ko ka nemi ɗaukin ko ƴan uwa ko wasu abokan
Ina ai kamar yadda na gaya maka A'a, ai kamar yadda na ce maka ga jari can da aka bani.
su baka ko banki ma.
Ni a kansa nake. Wannan gaskiyar da amanar ni a kanta na tsaya. Kuma ni da ka ganni bana neman taimakon kowa a rayuwata in ban da Allah. Har kuma a yau da abin da ya dame ni in na je na roƙi Allah sai ya bani. A haka nake har yau, ba wanda nake neman taimako a wajensa. Kamar yadda na ce maka ɗan gata ne ni. Ko me nake nema za a yi min. Amma na tsaya da ƙafata cewar ni ma in je Allah ya bani. Saboda haka na sai dala ta 1,000, na sai tikiti a ciki, na hau jirgi na je na sauka a Amsterdam, shine Holland. Na shi na kama hotel na zauna. Kwana na ɗaya biyu na fita ina ta zagaye, ina ta zagaye, tunda akwai mutane a lokacin, mutanenmu da yawa suna zuwa. Na haɗu da mutane da yawa da na sani, kuma akwai mutanen Ghana wanda su ne suke ɗaukan mutanenmu suke zagayawa da su a mota. Allah cikin hikimarsa ma na haɗu da ɗan uwa Badaru Abubakar, wanda shine gwamnan Jigawa, ministan mu na tsaro da ya sauka kwanan nan. Saboda shi ma harkarsa kenan. To muka haɗu kuma dama ƴan uwa ne mu, amintattun juna, muka ci gaba da abubuwa, ya ji daɗi da ya ganni. Ga ni nima na zo Amsterdam. Saboda haka na gama, dama sati ɗaya na rubuta tikiti na, saura kwana 3 na taho, na duba kuɗina da ya rage, sai na ga zan iya sayan wani mashin irin babur na hawa, ƙaton babur. Wani yaro ana ce masa Smith, bana manta, shi ma matashi ne.
Ɗan can
Ɗan can ƙasar ne, eh, da ya ganni matashi ɗan uwansa yake ta mamaki.
To a nan za mu tsaya a wannan tattaunawa ta musamman da Ambassador Muktar Gashash, za kuma mu ɗora a cikin shiri na gaba.